Ango ka sha buɗa.
Yaya haka?
Ai sai ka biya kuɗi.
Ni da amaryarta? Eh, haka ne, ni ba ta wannan nake ba. Unguwan nan ne karnukan unguwan nan ba su da mutunci. Ku zo ku tafi. Ihu na zama ango. An ba da haka ne ba su tabbata wuri. Me ne kuka? To. Don Allah, dan annabi, dan Allah ki tashi. Ke nake so masoyi na abar ƙauna.
Da TSTV kowa abokin tafiya ne. TSTV madubin hangen duniya. Don me za ka zaɓi ɗaya a yayin da kake da damar haɗa duk tashoshin da kake so? Kai zaɓi cikin tsare-tsarenmu masu sauƙin kuɗi muddin kana da buƙata.
Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zare da Abawa, shiri na musamman da ke zuwa muku daga tashar Mama Afirka Hausa a har kullum. Sunana Usaini Abdulkadir Dan Ha, wato Hajiya, kuma a koda yaushe a cikin shirin muna tare da
Ni Maryam Mujiba.
Sai kuma
Suleiman Tanko Ibrahim mai jirgi.
Mai jirgin sama.
Mai sofiya.
Mai jirgin sama tashiwan ƙasa. Masu kallo, a har kullum shirin Zare da Abawa shiri ne da ya saba ilmantarwa, faɗakarwa, gami da wa'azantarwa, musamman ta yanayi na zamantakewa. Idan muka ce zamantakewa, mun sako kowa kenan a ciki, haka ne ko? To shirin Zare da Abawa ko da wani sati yana tattaunawa ne akan wasu matsaloli da suka shige mana a duhu a tsakanin mu 'yan adam wa'inda ba a rasa, sai mu duba a iya saninmu da kuma fahimtar mu yadda za mu daidaita al'amuran. Amma kafin ya zama na mun faɗa muku maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin ko kuma inda muka dosa yau a cikin shirin Zare da Abawa, za mu je hutu na takaitaccen lokaci a bisa ka'ida da kuma tarbiyya na shirin. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jira cewa muna dawowa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kai tsaye za mu tsinduma tsinduma a cikin shirin. Ina muku barka da karasuwa.
Barka.
Mai jirgi, ka san yau me za mu tattauna a kai? Tunda yau na ga ka koma kaman ɗan gwari ne ban
Kuma ma ka san menene? Yau gaba ɗaya jikin shi ya la'asar, ban san me ke damun shi ba.
Kin san da yake za mu tattauna zamantakewa ne akan maƙwabtaka.
Ok.
Eh, kila shi yasa ya ɗan yi sanyi.
Ya ɗan yi ladabi ka.
Amma dai Allah ya sa baka ba ma maƙocinka wuta.
Maƙocinka wahala.
Yauwa.
Dan na ga jikin shi yayi sanyi. Anya kuwa babu lauje cikin naɗi.
Yanda jikin shi yayi sanyin nan ni na ɗan tsorata. Anya bara mu bincika ba kuwa.
Jirgina ne ya samu matsala.
Me ya samu
Me ya same shi?
Jirgina ta samu matsala. Kuma miliyan 2 ake so a gyara.
Kai.
To ai a matsayin mu na maƙotanka za mu iya baka in dai za ka yi farin ciki, kin san tunda yau za mu
Ai ko za ka ajiye kuɗin na kan tebur na masu kallo su gani.
Eh, ba komai.
Ban gane ba, wannan ai takura ce.
Eh, za mu iya haɗa.
Wanda zai taimake ka?
Ku fa kuka alkawari.
A'a, to ai taimako ne, kuma taimako sai ka ce a aji yanzu yanzu.
Ba za mu alkawari a koma baya za a ce karya fa nake yi fa.
To ai abin da nake so ka fahimta shine muna magana ne akan maƙwabtaka.
Maƙwabtakan nan kuma da muke magana a kai ya haɗa da sanin darajan shi wanda kake maƙwabtakan da shi,
Mm.
Maƙwabtaka da shi.
sanin mahimmancin shi, sannan ba da har wani lokaci ma ka iya ba shi lokacinka.
Mm.
Bayan ka ba shi lokacinka kuma ya kamata a ce maƙwabcinka kada ka cika son kanka da yawa. To yanzu dan mun ɗauki miliyan 2 mun baka ka gyara jirginka, ba mu faɗo ba, mu maƙwabtanka ne.
Ƙwarai.
Eh to da yake kuma zai muku amfani ba.
Amfanin me zai mana?
A dole zai mana amfani ai, saboda idan kuka tashi tafiya sai ya kamata ace an zo kuma an ɗan sa kun shiga an kai ku sai ya ta biya buƙata.
Mm.
Wai jirgin nan naka tun yaushe ya fara aiki ne ma ni in tambaye? To ba a taɓa kai ni ɗani ba ko sau ɗaya, kuma ka ga maƙwabcina ne.
Ke ba ma ki sani.
Anya ko ba da biyu ba jikinsa ya sanyi?
Shi ne ka ga abin da za mu tattauna a kai yau akan maƙwabtaka ne. Ya kamata a ce ka kiyaye don kada ta kama ka da wani laifi.
To ai shi ne dan tun ina kusa kenan, ni na kusa kusa da ya kamata a ce
A duk laifin da za ta kama ni da
Eh,
mu za mu ɗan mara mai baya.
duk laifin da za ta kama duk laifin da za ta kama ni da shi ina nan ina jira.
Ba a taɓa sa ni a jirgin ba. Allah!
to shi kenan masu kallo, yau za mu tattauna ne akan zamantakewa, zamantakewan ma musamman na maƙwabci da maƙwabci.
Ah.
Shin ya kake rayuwa da maƙwabcinka da yake kusa da kai?
Mm.
Kana cuta mashi ko yana cuta maka? Shin ta yaya za mu yi mu zauna lafiya tsakanina da maƙwabcina? Walau addininmu ɗaya, walau ƙabilanmu ɗaya, walau sa'ana ne ko ba sa'ana ba ne. Shin ta yaya ya kamata ka kyautata mashi, shi ma kuma a matsayin shi na ɗan adam ya kyautata maka?
Mm.
Wannan shi ne abin da za mu tattauna yau a kai. Ina ganin zan fara da ke. Abin da ya sa zan fara da ke shi ne, ku mata a cikin gida, sau da yawan lokuta abin da yake sa ku ɓata da maƙwabtanku a kan yara ne.
Mm. Mm.
Abin da ya sa na ce a kan yara, yau ɗan wacce ya shiga gidan wacce suna abokanai. Yara ƙanana muke magana a nan wa'inda ma ba su riga sun mallaki hankalin kansu ba.
Mm.
Sai wani abu ya faru tsakanin yaran. Idan aka ɗan kai duka haka ko kuma wani abu ya faru, misunderstanding ya ɗan shiga, yaron ya ruga da gudu ya koma gida.
Mm.
A ina ne, menene ya faru? Ai wance ce kaza kaza ko kuma yaron wance ne.
Kada ke.
To daga nan za ta saɓi gyale.
Eh, sai a samu gajiyan haƙuri.
Sai gidan wacce.
Mm.
Nan za a samu gajen haƙuri, nan za ki je ki ga ana faɗan da ya zan yi miki kwatancen abun ba ma ya misaltuwa.
Wanda ma kana cikin faɗa za ka ga yaran sun sake komawa suna abun nan.
Mm. Mm.
Mafi akasarin lokaci za ka ga maƙota akwai wasu abubuwan da ba a kiyayewa wanda ba zan ce an cika son 'ya'ya ba, saboda da kuɗi da 'ya'ya kaga idan mutum ya ce maka ma ka cika son su ya rena maka wayo ne.
Mm.
But ana danne wani abu saboda wani abu.
Mm.
Saboda kiyaye don kunya.
Ana barin halas don kunya. Mm.
Yauwa. Akwai wacce idan aka samu matsala ko irin tsakanin yara da yara suka ɗan samu matsala a gidansu, ba za ta iya yin haƙurin wannan lokacin ba.
Mm. Mm.
Akwai kuma wacce irin yaronta za ta ga fa yana abu ne, irin wani yaro ya zo musu maybe wasa a cikin gida, so ɗanta yana cuta ma yaron, ba za ta iya hana shi ba saboda tana ganin ɗanta ne, ba ta so ta mai magana.
Mm. Mm. Hanawa ba. Mm. Mm.
Ita kuma maybe faɗan ne irin maybe irin maman tana mishi faɗa amma bai bari ba, ka san yara.
Mm. Sosai.
Ko kuma daga irin akwai yaran da da ka ɗan taɓa shi zai bayar da baki ya riƙa kuka, sai ya tafi gida, maman aka ce lafiya, zai ce ai a gidan wani ne aka doke ni, ita kuma sai ta ɗau wuta.
Mm. Zai ɓare baki. Mm. Sosai. Mm. Mm.
To kaga idan ana samun ire-iren waɗannan abubuwan babu yanda za a yi a zauna lafiya.
Mm. A zauna lafiya, wannan gaskiya ne.
Saboda
Amma ni ina ganin kaman ku mata kun fi samun matsala a wajen maƙota saboda yawancin matanmu na arewa su ne a gida.
Mm.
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 Kuma akwai wani abubuwan da yake kawo matsala da yawa da ni nake gani ta ɓangaren mata shine irin kasan akwai masu gulmace gulmace nan.
Mm. Kamar misali matsalar da take tattauna yanzu, shi namijin ya fita bai san abin da aka yi
Ai,
Ai
ba.
eh bai san abin da
In ya
to ai ka san wani
aka yi ba
dawo sai ta gaya mashi.
abu, ka san wani ma abun nan
saboda yanzu,
Mm.
ne, shi matsalar maƙotaka da ake magana ai ba lallai sai a cikin gida ba.
Mm. Mm.
Inda ka tafi kasuwanci dole kana da maƙoci.
Sosai, sosai akwai maƙoci.
So kawai dama magana akan ne ya ne kake zaune da maƙocinka.
Mm.
Duk idan baka gida dole a wajen kana da maƙoci. Duk inda kake akwai wanda yake da maƙwabtaka da kai wanda dole yana da haƙƙi a
Mm. Ke maƙwabtaka da kai. Mm.
ko ta ina ma akwai maƙota
kanka. Mm.
Amma kai mai jirgi, ka san inda na aje ka yau?
saboda me ka ina?
Inda mazan suka fi samun matsala da damuwa kamar irin wurin gyaran muhalli. Saboda a arewacin mu can, idan ka fita arewa, ba kamar yadda gidaje yake a nan kudu ba.
Mm, mm,
Idan ka fita arewacin da muke da su, za ka je ka ga gida kamar yadda nake da kujerar nan sai ga wani gidan.
mm,
Haka kuma lungu ne.
Za ka samu irin kwata ta ratsa ɗin nan. To a wannan wurin kwatan ne za ka dinga samun damuwa tsakanin magidanci da magidanci.
Mm.
Abin da ya sa na kawo maka wannan, na sha gani a arewacinmu yanda yake faruwa. Kaga wannan kwatan da take ratsawa ta jikin gida, su dai ba su toshe wannan kwatan sun haɗa gidajen ba, kuma an bar kwatan tana ratsawa.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
So wannan abin yana mugun kawo matsala tsakanin maƙwabci da maƙwabci.
Mm.
Ka fahimta?
Eh, to.
Wanda irin kana nufin irin kwatan da kafin
Mm.
Mm.
ma ka shiga gidanka sai ka tsallaka kwatan.
Eh, wani abin da yake ƙara kawo matsala akan irin wannan abun, most especially idan kwatan ya kasance ɗaya yana da tsafta ɗaya bai da shi.
Wanda kuma kai ba najasar ka ne ba, ba komai. Mm. Babu. Mm.
A nan ne za a dinga samun matsala.
Eh, amma dai ka gan irin wayannan abubuwa ana samun su kamar yadda ka ce a arewa, arewancin mu ba haka ba.
Mm. Mm.
In ka je waƴansu ɓangare wanda su ba arewa ba ne, akwai abun da suke yi.
Mm.
Shine ya sa ma a yi drainage.
Drainage.
Mm.
Aka yi drainage sai ka sa fence.
Mm.
Kamar zamanin yanzun nan, kowa duk wanda yake gina gida yanzun nan sai kiga an sa katanga.
Mm.
Mm.
Kamin ma a fara gina gida ma an fara yin fence. Saboda mene? Saboda irin samun matsalan nan. Saboda abubuwan da yake kawo wayannan matsala, number one, ɗaya, na ɗaya shine irin kwatan nan. Na biyu shine in kana gida, abubuwan da kake yi da matanka a gida ko kuma abubuwan da kake yi da iyalinka a cikin, ina kamar a cikin gida kenan, kamar compound haka.
Mm. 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 Mm.
Sai ka ga in gidan babu katanga ko kuma babu abun da ya raba ku, wayancan suna can gida suna kalle duk abun da idan kifi ne ka saya yau ka kawo gida, ita matan nan wanda take ita mijinta bai sayo ba.
Mm. Mm.
Yace ai gidan wane kifi suka ci yau, gidan wancan suka.
Mm. Mu baka.
Wayannan abubuwa suna kawo matsala.
Mm.
Kuma maganan gutter nan shine, ni abun da nake gani a wurin shine idan kana zama da wanda shi bai da tsafta,
Mm. Mm.
dole za a samu irin wannan matsala. Killa kai kana da inda kake zuba datti, wayannan kuma shi ba ruwansa,
Mm.
Mm.
duk inda aka ɗauko a zuba. Kuma musamman ni ba zan ba maza laifi sosai ba saboda ba sa zama a gida.
Mm. Mm.
Matsalan da ake samu ana samu daga waƴansu matan da suke aura.
Ni ban yarda da wannan wani ba zan ba maza laifi saboda ba idan ba sa zama a gida ai suna dawowa.
Ki saya mana, ki sau.
Kuma shi magana da ake na kwata, magana da ake na kwata magana ne wanda zaka ga kana ƙofar gidanka kwatan gidan wani ya zo ya bi.
Ina, mm,
Dole kai ma kafin ka zo ka shiga gidanka sai ka tsallaka wannan kwatan kafin nan ka zo.
Mm.
yauwa.
Mm.
So tsafta a misali ita cikin gida ne idan ka ga da matsala.
Yanzu shine abun da inda nake zuwa kina gina, inda nake zuwa shine
Mm.
Mm.
yanzu gutter da ake zuba ruwan nan ake zuba, mata su ne masu wanki ko ba haka ba?
Yau ta maganar mata mata.
Mm.
Su ne masu wanke kwano, su yi mene mene, su
Mm.
Mm.
wanke yara, su yi mene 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 duka a gida ko su waye masu zuba ruwa a gutter?
Mm.
Amma su waye masu drainage?
Idan namiji ma ina zuwa, idan namiji ma zai yi zai
Mm. Kuma baka san wani abu tana so ta kare, kina so ki kare matan kuma, amma kin san suna da wani damuwa wanda zan gaya miki.
A'a, waye ni zan fita ne na yi drainage a waje? Dole a yi mana drainage don mu zo mu zuba.
Mata, macen ita ne ma in ta dawo ta ce gidan wance kaza, gidan wane kaza, gidan wane, ita za ta fara haɗa shi da maƙocin. In ya fito, in misali in a mota ne ko a ƙafa, yana fitowa maƙocin na ɗaga mai hannu zai yi banza da shi saboda ta riga ta haɗa shi da maƙocin.
Tun dama kun ce na yi shiru yau ko kina so ki tada ni yau.
Eh, na gane, amma na ka gane na fahimci ba maganan kayarwa ba ne. Yanzu misali idan ka shigo gidana ka gan shi kaca-kaca, na wawwatsa ruwa, na yi su wanki su wanke wanke, na zuba, ƙazantar tawa ce.
Mm. Mm. Mm.
Ni ce ƙazamiya a cikin gidana. Amma idan ya fita daga cikin gida ya tafi waje, maybe na yi da mijina bai zo ya bai samu time ba, ko kuma irin ka cire maganan fence saboda ba kowa ne ke da halin da zai iya yin fence ba.
Mm. Mm.
Amma za ka iya ɗan jan drainage ɗinka ɗan madaidaici wanda ruwanka zai riƙa fita ya tafi waje, ka gane?
Wucewa. Mm.
So duk yanda nake son yi tsafta, idan ba ka yi drainage ɗin zuwa waje ba, a tunanina dai ba ni zan fita in maka drainage ba.
Mm.
A duk gari, duk gari, duk garin duniya da kika sani
Ni mace ce. Mm. Mm.
Mm.
ba inda za a yi drainage da bai zai wuce gaban gidan wani ba. Kin san da haka? In ko a kan titi ne aka yi, wannan hanyar da za ka bi ka tsallake zuwa gidanka nan
Na sani.
Mm.
Mm.
gaban gidan wani ne.
Na sani.
Now shine abun da nake son gaya miki shine idan aka samu matsala gida ta yi datti kuma mutumin din yana da mata,
Mm.
Mm.
wa kike san cewa ana samun matsala?
Gida mata ake magana.
Matan ne.
Mata.
Mm.
Mm.
Yauwa. Yanzu akwai wasu mazan da suna nan
Mm.
Mm.
su daga zuwa gidansu sai dare, ba su san ya aka yi da rana ba.
Sai kuma su
Wani kuma na nan, wayansu kuma na nan, wayansu makota suna nan. Kana musu abu ba za su iya magana ba, suna gan kamar ka abun ya kawo fada. Kai namiji kana wajen aiki baka san abun da ya ci faru ba, amma shi mata, ita matan kan da yake da take gida ta san inda take zuba ruwan. Kai ka zo a gida, killa kana da mota, killa ko kuma kana hawan mashin ne ka zo gida, killa kowa na sallake gotan. Kai man ka zo ka riga ka saba, saboda gotan ba gida ɗaya ne a gotan ya fara ba.
Ya zo ya haɗu ne.
Daga nisa ne yake zuwa. Amma abin da muke fada shine, in kana mace kana gida, komi da yaya, ya kamata ki san cewa ya kamata a dinga hada da tsafta. Me tsafta din shine idan wanki zaki, ki san madadin, ok, idan na yi wanki nan, in ruwan nan zai zuba bai zai takura ma wayan nan makota na ba, ko ba haka ba? Akwai abun da ake faɗa, idan kana zamantakewa da a gari ko kuma unguwa, ya kamata ka dinga yi abu, ko kai namiji ne ko namace ne, ka dinga yi abu da makotanka za su dinga ji daɗi da kai.
Za su yi farin ciki da
Duk ranar da baka nan za a yi magana cewa ina ba kai ki zama wanda, ko kuma kai zama wanda za a ce ka yi tafiya yau, za a ce alhamdulillah ya bi tafiya ya bar mana gari yau. Ba ma maganan gwata kadai ba, akwai fada fada.
Ai maganan kwatan nan ma, a maganan kwatan nan ma shine yafi kawo matsala, saboda a ƙofar gida sai ka ga wannan taron kwatan.
fadace a gida.
Na farko zai ja maka cuta da kai da iyalanka, saboda babu ta yanda za a ce ƙazanta tana bi ta jikin gidanka ko kuma tana gaban gidanka ba a gyarawa.
Ka san menene wani lokaci ne matsalolin daga yanayin setin gini ana samun matsaloli, saboda mafi yawanci kamar a ƙauye, so da dama mutane ba su damu da yaya za su yi gini ba. Za a sa shi ne ta inda suka ga dama, eh.
Sosai, kawai ana yin tsarin ne kawai. Eh, musamman yanzu irin sababbin filayen da ake fitarwa da sababbin shaguna da zaka ga an fitar na cikin gari, zaka ga kawai an zo an fitar da shagunan ne ko kuma an fitar da gurin ne kawai, sai ka ga.
Zai fitar da toilet ɗin shi ya ga inda ya ga dama.
Bari in baka wani labari. Akwai wani mai kuɗi a unguwanmu, wannan unguwanmu ne. Yanda gidan yake, yanda unguwanmu yake, inda nake zama da unguwan kamar gangare ne haka har zuwa bakin hanya. Daga bakin hanyar ka tsallake sai rafi. To shi mutumin nan yana da kuɗi sosai, sai ya gina wani babban gida, sai ya gina guttern. To ainihin inda ya yi soakaway nashin nan, wurin akwai ruwa, inda ya ginin akwai ruwa, so ko aka yi soakaway in aka je kanan akwai ruwa. So dole duk wani idan aka yi ruwa soakaway na cika. Sai abun da dabaran da ya yi, sai ya sa wajen soakaway ɗin nan har zuwa bakin gutter, wanda inda mutane sau nan gaba da bakin ƙofar na bakin hanya. Kowa kin san in ka san a street kamar anguwa haka, hanya haka ko gate, akwai gate, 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 gate haka wanda suka san hanya. Sai shi idan zai tashi kowane lokaci, to ruwan ma na soakaway ma idan zai fara pumping nashi zuwa gutter nan, bai zai tashi ya pumping nashi da dare ba, sanda mutane suna nan ba su yi bacci ko ba, sai zo ya pumping na gutter nan, sai ki gan akwai wani Wari ya kore kuwa.
Wari ya baɗa ko'ina.
Kuma nan gaba akwai masallaci, masallacin Juma'a, babban masallacin Juma'a, kuma akwai inda ake sadda su lemu, su malami su masu sadda lemu, irin fruit haka.
Kawai dai yana shiga haƙƙin jama'a
Wannan
Mutane suna zama a wurin kamar majalisa. Duk lokacin da mutumin nan ya zubar da ruwan, sai ka gan mutane sun rikice anguwan.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo shiga haƙƙi kenan.
Yanzu abun nan ya kawo cuta ga mutane ma. Akwai wanda yake da ciwon irin me ake kira ciwon numfashin nan, duk lokacin asma, duk lokacin da aka zubar aka abun nan na ruwan nan, idan zai zo ya yi inhaling sai fara masa ya samu matsala.
Asthma. Sai asma.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke shiga haƙƙi. Amma kafin mu duba abubuwan da suke kawo shiga haƙƙi ɗin ga maƙota ko kuma ga 'yan unguwa ko kuma da waɗanda kake zamantakewa da su, ya kamata mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallo, shirin Zare da Abawa kuke kallo kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jira muna dawowa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma, matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing Mama Africa Movies Hausa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma kada ku shafa'a, a har yanzu a cikin akwatin talabijin ɗinku shirin Zare da Abawa ne yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. To idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗin, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, saboda yau maudu'in yana tattaunawa ne akan zamantakewa, musamman ta ɓangaren maƙwabtaka. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka.
Barka dai.
In ban manta ba, mun je hutun takaitaccen lokaci daidai gaban da muke tattaunawa akan shi kan shi yanda maƙoci yake cutar da maƙocinsa, in ma ta tsallake daga maƙocinsa ma ya koma har ga zuwa masu a waɗanda suke zama a wannan mahallin ko kuma a wannan ɓangaren inda ake rayuwa tare, kamar labarin da ka ba da na wannan. Kaga yanzu ba maƙocin shi kaɗai ya cutar ba, ya cutar da duka anguwan ne. Tunda har gashi an samu wani ma wanda har ya kamu da wata cuta ta dalilin wannan abin da yake yi. To amma kuma sai in ga kamar misali yanzu idan muka buɗe abin, sai mu ga to ta ina ya kamata a ce an samu wannan matsalan, ko kuma waye yake da ruwa da tsaki wurin yin magana akan faruwan irin wannan abun?
To na farko, kasan idan aka ce kauye ne, akwai wayansu abubuwan da kai da kake zama a birni kake tsammani zai dokan zai yi, kuma ba zai yi haka ba. Saboda mene? Hukuma kamar gwamnati yanzu nan, ya kamata a ce gwamnati suna da masu abin nan da masu anguwanni.
masu anguwanni, Yes, sarakuna.
Yanzu idan aka ce maganan kauye ne, yanzu aka yi maganan, bari mu koma ta ɓangaren kauye kamar mu shiga ainihin birni. Maganan kauye yanzu nan, kasan kai kana da fili wanda ka gada, wannan yana da fili wanda ya gada, wannan yana da fili wanda ya gada, kuma abun yana nan tun zamanin da.
Kakanni da kakanni.
Kakanni da kakanni. Yanzu ko sarkin ma da kanshi idan zai bi maganan nan, sai ya bi ya san ya ne zai bi maganan. A'a, abun da nike gani killa idan ma zai bi maganan ne, sai ya ajiye dokan ne kawai cewa to duk wanda yake da gida a nan gari ya gina gotansa. To idan sarki zai iya wannan, za a iya samun irin abun nan. Amma idan aka ce hukuma ko kuma to ka san ba duka kauyenni ba ne, saboda ka san maganan gota nan da muke maganan muke faɗan nan yana kawo matsala da yawa sosai.
To ai idan ka duba kamar misali a zamanin da sanda ake bibiyan irin wa'innan abubuwan, akwai a hukumance akwai wa'inda aka ɗauka musamman saboda irin wa'innan ayyukan. Misali, ya hanyar ruwa yake bi ta jikin gidanka, ta wani guri yake bi ya sauka, sannan kuma shi ruwan daga ina yake fitowa. Misali idan ka fara gini, Akwai abin da ake ce ma KASIPDA, wanda idan baka yi gini akan tsari ba ko kuma ya tafi jeri da inda za su zo su rubuta maka stop ko kuma ka cire ko ka rushe.
Za su zo su rubuta maka ka cire ko kuma ka rushe ko kuma ka yi report.
Za a sa maka date wanda idan baka rushe wannan gidan ba za su zo da kansu su rushe.
Su rusa.
Su ne ake ce ma KASIPDA. Sannan kuma idan shago ne wanda irin shaguna da ake na bakin titina haka, wanda aka ga an jera shaguna kamar guda uku, huɗu, biyar, shida a kan titi, sannan kuma akwai kwata a bakin wa'innan shagunan, za ga shi ma akwai wa'inda suke bibiyan wannan kasuwan na musamman saboda su ringa lura shin ka fito ka gyara naka gaban shagon, ruwa yana wucewa lafiya lau.
Ko baka gyara ba.
Abin da ni ma na san akwai lokaci, akwai abin da hukuma ma suke wanda ni na yi girma na zo na samu ana yi shine like last month, like ƙarshen wata, ƙarshen satin wata duk ana iya a announcement sa ce
Mm. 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 Mm.
Environmental za su zo.
environmental kowa ya gyara gida.
Mm. So yanzu duk wa'innan abubuwan babu su.
So ka gane?
Mm.
So
Ana yi fa, akwai su har yanzu,
Ko?
ana yi amma matsalan da
sai dai wani wurin idan ya kasance kamar ƙauye, kaga wani lokaci ba a ɗaukan abu serious.
Mm.
mm,
Kuma abu ne wanda ya zama na dole irin masu unguwa suke kula da ire-iren waɗannan abun.
Mm. Mm.
Idan ya ci tura ma a kai wurin sarki, in ya ci tura a yi gaba da shi.
Mm.
Ka gane irin wannan, saboda abu ne wanda yanzu kamar yanzu ga wani ya kamu da lalura irin shi wannan asma ya tayar mai saboda jin wannan mugun wari da
Mm. Mm. Asma. Mm. Mm.
mm,
yake faruwa.
Mm.
To kaga hakan yana faruwa ne dalilin rashin kula.
Mm.
mm,
Wanda dole ne a misali duk da dai a ƙauye ne, na idan aka yi drainage a wuri zai kawo mana sauƙi koda daga kamuwan cuta na jiki hakan nan.
Mm. Mm.
Daidai gidana zan yi ɗan drainage ko kuma a haɗo kuɗi a sa wa kowane gida kuɗi
Mm. Mm.
mm, mm, mm,
wanda dole ne sai an biya.
Mm.
Ku 'yan nan za ku kawo kaza, 'yan nan za ku kawo kaza, a samu a fitar da drainage. Idan ma ya kama wanda babu ƙarfi ne, ai akwai manya a gari
Drainage. Mm.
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 wanda za su iya taimako.
Zai ɗauki nauyin ma kawai.
Eh, sai in muka kawo abin da ya sawwaƙa daga gare mu iya ƙarfin mu, su kuma manyan gari ai amfanin su kenan dama.
Mm. Mm. Mm.
Ba za su
Mm.
Abubuwan nan ma yana cikin a zamanin da muka sani a
bar ɓaraka ba.
Mm.
cikin akwai irin haɗin bakin nan da suke yi a ce to sarki mai gari ya ce kaza kaza kaza, sai ya tura wanda yake ba da sako ko a ce to yau
Mm. Mm.
A yi kuwa ba shela.
duka kowa zai fita, za a yi aiki, za a gyara nan, za a gyara nan, za a gyara nan.
Mm.
Amma yanzu zamaninmu yanzu nan mun shiga zamanin da duk wanda ya fita sai aiki, kowa kawai ya san da gidanta ne.
Mm.
Amma duk da haka bai tsaya ba.
Wannan gaskiya ne. Mm.
Ya kamata ce idan kai ta bakin ƙofanka gwargwadon naka sai ka gyara.
Mm.
Idan ka gyara naka, wannan zai ci gaba da nan. Ba dai har ba sai dai an samu taimakon gwamnati ko kuma wani mutumin ba.
Sosai. Mm. Saboda ita gwamnatin nan ita ma mutum ce, ba lallai ta
Ita ma mutum.
Yauwa, ba lallai ta dinga shiga ko'ina ba.
dinga shiga ko'ina ba, ku da kuke kan unguwa sai ku gyara.
Kuma abun da yake ma duk anguwan da kake zama, a ce ma ya kamata ace akwai tsafta a wannan anguwa saboda dole akwai ranan da kake fita, za ka fita kana samun mutane, kana haɗu da mutane iri-iri.
Mm. Mm.
Akwai irin mutanen da za ka haɗu da su dole za su ce okay yau za mu je mu san gidanka.
Mm.
An zo gidanka kuma sa zo a gan cewa ko ta ina ma an kasa shiga. Mutumin da ya zo ya yi kwana 3 zai ce ai yau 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 ne zai koma.
To kun ga
To ya zai yi
Wayannan ma
wannan tsaftan
saboda ruwa yana kwanciya a jikin gidanka ta ciki, sanyi ya kama, ruwa ya kwanta a
ka gani ruwa na kwance, sanyi ya kama ga cuta,
ga warin
jiki, ga
wari.
rumata
warin ruma.
Akwai wani anguwan da muke wuce idan muna zuwa aiki.
Mm.
To wallahi idan akwai wani hanya ne to har duniya ta tashi ni ban ma addu'a, ban yi
Mm.
ba za ka sake bin wancan ba.
addu'a in bi wannan hanya ba saboda kowane lokaci. To mun gode ma wannan takunkumin da ya zo nan wani lokaci sai ka ga na zuba abun ina da wani ɗan ƙaramin perfume haka zan zuba takunkumin nan sa a abun nan.
Mm. Sai ka sa.
Kuma wai mutane ne wanda suna da rai suna rayuwa a wurin.
Suke rayuwa a wannan unguwan, ga kwata, ga bola.
Ga gwata, ga bola, ga komi da komi.
Idan aka yi ruwa ya kwaso ledoji ya zo ya tara su a jikin.
Akwai wasu da zuba. Kuma akwai wani ɗan ruwa abun ba da abun ba abun nan abun ƙyama ma za akwai wani ɗan ruwa a wurin da idan aka yi ruwa duk wayannan datti da komi da komi da cutar nan suna zuba cikin wai wannan ruwa ne za su je su ɗiba suna wanke zani da shi, suna wanke mashina da shi kamar
Mm. Mm. Mm.
Mashin.
irin abincin gonan nan suka fita da shi su yi abun nan da shi duk wayannan abubuwa.
To yanzu misali mun duba zamantakewan yadda take ta yanda su maƙotan suke cutar da 'yan unguwa, wanda mun duba kuma ta ɓangaren kamar masu unguwanni, saboda masu unguwanni su ne su ma suna da ruwa da tsaki kafin ma abin ya je ga gwamnati.
Mm. Mm.
Kai a matsayinka na mai unguwa Ya kamata a ce ka tabbatar cewa anguwanka komai yana tafiya daidai, misali wurin tafiyar ruwa, wurin jerin tsarin gidaje.
Akwai, sorry, ban yanke maganan ka ba, akwai wani matsalan da ake samu da masu unguwanni kuma. Son kuɗi.
Shine.
Son kuɗi.
Yau ka kawo kawai kuɗi an yanka maka filin ne kawai.
Saboda yanzu akwai duk inda ake sadda kasa, ake sadda fili, akwai abun da ake kira access road wanda za ka iya bi zuwa wannan gida, wannan gida.
Mm. Mm.
Yanzu ma abun ta kai ga inda access road ɗin nan za ka ga mai anguwa ya ce a ɗan kawo wani tukuici ko wani ɗan ƙaramin kuɗi sai a yanke a rage hanya. Dama idan za a yi measuring na hanya, ya kamata ya zama 9 inches of 9 feet of abin nan counting.
An cire.
Ka gane? Amma sai ka gan cewa yanzu ana rage ma hanyar, sai ka ga abun da ake ajiye space na mota biyu sai ka gan ya koma mota ɗaya.
Ɗaya.
To yanzu ina za a ɗiba wannan mutumin da ya yi ginin a cikin 6 inches ɗin nan, ina zai sa gutter, ina zai sa datti? Eh, mashin ma ba zai wuce ba.
To.
Za ka gan a kasuwa an gina kasuwa a ciki, an ba da fili a hanya, sai ka gan saboda son kuɗi shi mai gate ɗin nan, mai gida da ya yi katangan nan, sai gan a gaban gidan shi da akwai space, sai ka gan ya sake ya ɗauki ya ba wanda zai yi sana'a. Ya sa ka gan an fara samun hold up.
Eh. Sai wuri ya cukurkuɗe gaba ɗaya.
Shi mai sana'a kuma wannan duk abun da ya wanke a wannan wajen shagon shi nan sai ya zuba a cikin gutter.
To yanzu ka ga an samu wata ɓaraka kenan da ta ɓullo.
Ka gani? So
To amma ya kamata a ce mu sani shin ina mafita ga wannan ita matsalar misali. Amma ya kamata a ce kafin mu samu wannan mafitan mu ɗan je mu sha ruwa mu dawo, inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallo, mu je hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu ɗaura kai tsaye daga inda muka tsaya. Muna dawowa.
to mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Showing on Mama Africa Movies Hausa.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, wato uwa ba da mama.
Mm.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka dai.
Barka.
Mai jegi, in ban manta ba mun tafi hutun takaitaccen lokaci daidai kan gaban da muke tattauna akan mafitan da ya kamata a samu akan su kansu masu ruwa da tsaki wurin sai da filaye da
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kuma tsarin shi kanshi yin ginin.
Mm.
Inda ka kawo magana akan cewa yes, kamar misali masu anguwanni son kuɗi ya masu yawa.
Mm. Mm.
To,
To, ka gane, shi abun da ni zan faɗa yanzun nan shine duk yanda kake son kuɗi, lafiyanka ya fi maka.
Sosai.
Saboda akwai masu kuɗin yanzun nan lafiyan babu. Ka san irin cutar wayannan kankananan cutan da muke raina, ka san shi ne ke zama cutan da za ka kama kashe kuɗi zai dinga kam.
Sosai.
Ba sai mutum na da AIDS ko me ake kira AIDS ko?
Mm.
Yes.
Mm.
Ba sai mutum na da AIDS
Kanjamau.
Ƙanshin
kanjamau kamin a ce yana da ciwo.
ƙwarai.
Ba sai mutum yana da gonorrhea ko kuma coronavirus kamin a ce yana da
Eh.
Yana da ciwo eh.
babban ciwo. Irin communicable disease da kake ganin nan, kankananan disease nan da kake gani, to wallahi shi ne za ka gan malam ba zan maka karya ba. Wasu asibitocin ka je in ka gan manyan mutane masu zuwa da ciwo sai ka yi mamaki. Saboda mene? Wayannan suna da kuɗi. Killa matsalan ba daga cutan ba sun samu saboda saduwa da abun nan mace ko kuma saduwa da namiji ba ne. Wani lokaci anguwan da suke ne, wani lokaci inda suka je, wani lokaci bayan gidan da suka je.
Inda suka tsugunna.
Mm.
Ka gane? Wani lokaci inda suka zama. Me yasa ba za mu iya tsafta da wurarenmu ba? Yanzu akwai abun da turawa suna kira ventilation. Gida ma yanda tsarin ya kamata ya zama shine ainihin mu ma mutane idan ka gan mutane suna cikin ɗaki wajen mutane 10, idan AC guda ɗaya ne kuma ɗakin ɗan ƙaramin ɗaki ne mutane 10, za ka gan ka duba ka yi analysis, za ka gan akwai zufa.
Sosai.
AC din ba zai samu saboda mu ma mutane ainihin mu muna da wani zafi a jikinmu
Saboda ba zai akwai zafi a jikinmu.
A jiki. Mm.
wanda muke ina ma balle a ce ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, ga ainihin gutter sin.
Sosai.
To wannan ainihin gutter nan akwai abun da gutter din yake producing.
Kuma za ka ga window a
Mm.
Wani cuta yauwa a bayan ɗakin nan shine
bayan, za ka ga window a bayan ɗakin ga kwatan a ƙasa.
Mm.
idan ka kwatanta abun nan
Sosai.
Sosai.
da nake gaya maka nan, za ka ga duk window
Za ka ga window.
Wanda duk zafin da kake ji ma in ka buɗe window ɗin, warin da zaka ji a waje zai sai ka ga gwanda ka zauna cikin zafin saboda.
duk inda aka samu gutter, warin da zaka yanzu gashi kamar misali lokacin zafi, irin wutan da muke samu a Najeriya ba wutan tabbas ba ne, wutan da aka kawo sai mu yi godiya Allah, idan aka ɗauke gobe kuma sai mu saurari shekara mai zuwa, yauwa sai mu
In aka kawo a yi ihu, in aka ɗauke ku saurara.
Mm.
saurari shekara mai zuwa. So ka duba irin wannan abubuwa, dole an yi window a cikin ɗaki saboda buɗe iska ta fito ta ƙofa, sai iska ta shiga ta ƙofa ta fita ta abun nan ta window.
Mm. Ta window.
Amma yanzu sai ka gani cewa window ma ba za ka iya buɗe shi ba saboda na farko idan ka buɗe da rana wari na gota, idan ka buɗe da dare kuma, ka gane, idan ka buɗe da dare kuma sai ka gan wari ne ko abun nan soro ne kuma da dare.
Mm, a sauro.
Sosai.
Yanzu ka gan babu
Eh, sauro zai dinga shiga saboda ga kwata kuma ga wundon ka.
Dama su daɗi
ga window
Dole ne
suke nema.
ga abun nan saboda kuma yau
sauro ya taru yanda idan kuma in ka rufe kuma
Zafi ya kashe.
zafi kuma yake dawowa,
numfashin da kake fitarwa shi yake dawo maka zafi kuma.
Mm.
ba ka da oxygen, ba ka da abun nan carbon dioxide, all those kind of things.
To amma Malama Maryam, ya kamata a ce ki ce wani abu saboda ya kamata a ce ƙungiyar kula da haƙƙin ɗan adam ita ma ta shigo wannan maganar da muke, wanda ake ce ma human rights kenan.
Na'am. Mm.
Human right, abin da ya sa na ce miki human right, ya kamata a ce shi ɗan unguwa musamman maƙoci da maƙoci, shi yana ganin cewa a'a, wannan maƙwabcina ne, idan na sa hukuma ko kuma wani abu a cikin wannan maganan zai lalata mana maƙwabtakanmu.
Mm.
Yes, zai lalata maƙwabtakan, amma kuma inda yauwa zai kawo gyara, inda a ce irin wa'innan ƙungiyoyin ko kuma masu unguwanni ko masu ruwa da tsaki a cikin wannan magana sukan shiga su bibiyi shin me ke faruwa tsakanin gidan wannan da wannan, me ke faruwa a gaban gidan wannan ko me ke faruwa a bayan gidan wannan, suna shiga suna duba irin wa'innan abubuwan da ba za a samu.
Amma kuma zai kawo gyara. Mm. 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 Abin da dai ya kamata a ce mun yi mu mutane wa kanmu shine haramun ne mu cutar da kanmu da kanmu. Ni ba zan cutar da kaina ba. Idan kika ga haka kin yi maybe magana abin zai zama ku dan abu ki yi magana da baki wani lokaci ya fi kawo fitina. Don guje ma wannan sai ka kai gaba.
Akwai na sama da kai. In kin ga da ki iya ko kaga za ka iya, abu mafi sauƙi shine ka kai human rights. Saboda shine dai mafi sauƙi idan kana ganin tunda masu unguwa mafi yawanci domin Allah su suke kashe unguwa. Idan sun ga dan kana da dan abun da ka zo da shi, su suke kashe unguwa.
Yawwa, kin san point da nake son hitting ta ɓangaren maganan human right.
Yauwa, so the best thing, idan kika samu ko ka samu irin wannan abun, ka garzaya ka gaya wa human rights saboda su
Yanzu
To ai
because
dama.
da masu unguwannin da muke samu, irin masu unguwannin ne da zaka gan su a tartilan ake yin abu.
akwai
Abin da ya sa na ce maka tartilan, irin wanda aka gansu a gindin bishiya, wannan ya kawo ƙaran shi a yi a gaban mutane, a idon mutane.
Ka gane?
Yanzu kuma sai zamana masu unguwannin ɗaki ne suke, fada ce suke yi nasu mai zaman kansu.
Yawwa, ka ga matsalan da yake zuwa shine abun da ake samun matsalar da zaka gan human right ba za su samu ƙarfin sosai ba shine na farko, wannan mutumin kila ya zama kamar, bari in ɗauki kamar misali, ni ne mai fili, na baka fili, the same ni din ne wanda ya rage sai na ɗauki na ba wannan, sai inda na baka sai ka shige na wannan.
A nan fadan za a je, eh.
Kin gane? Sai kika shige na wannan, to wannan sai ya zo ya same ni cewa a'a, ga inda ya kan wurin da ka bani, amma ga wannan makocina yana shiga filina.
Ina fahimta.
Da yake ke kina da kuɗi, in kika zo sai ki zo ki dunkula min wani kuɗin dan zuba jo, sai in ce a'a malam, ya haƙuri, ka je ka ci gaba da wannan, za mu tattauna magana.
Eh, na gane, za a
To
Wannan gaskiya ne.
tattauna.
yanzu idan ko kai ma yanzu da kai da baka da kuɗi ka tashi ka je wajen human rights, in human rights suka zo dole sai sun yi tambaya, sun bi tsari abun nan, sai sun bi tsari yanda abun yake, a ce to wa ya san muku da wannan fili?
Dokokin yanda wannan fili.
Da wannan fili.
To kuma ka san wani abu da ke faruwa kuma, kamar yadda ka ce ne, su masu ruwa da tsakin manyan kenan. In walau daga kan gwamnatin zuwa masu unguwannin. Wani lokaci su suke ba da dama. Yanzu kamar misali kwashe salga da ake yi, masai kenan. Yanda ake kwashewa ya fita daga tsarin yanda ya kamata a ana yin shi.
A kwashe.
Sai ka ga kawai an fasa wani ɗan bango a jikin gidan da za a kwashe wannan masan.
Ai.
Ana zubawa a baro da rana ƙiri-ƙiri, ana bi da shi jikin unguwanni, ana ratsawa ta ƙofar gidan mutane kuma wannan
Ma ba ma wuce ba ma bi da shi unguwanni ba,
Ba
eh kuma wannan shi ne in ta nan ake bi a wuce.
inda ake sayar da abincin da mutane dan adam zai ci, sai a bi ta wurin.
Ban da nan ma akwai wanda yanzu za su kwashe salga, haƙa ba ga soak away ɗin ba, sai a haƙa wani ɗan soak away wanda bayi da wani zurfi fa, sai a kwashe daga nan sai a
Eh, da za a kwashe daga nan, za a zuba daga nan,
Sai a zuba.
zuba, kuma sai su barshi ya zama masifa wa jama'a,
sai a bar shi haka.
Sai
ga wari.
A bar shi haka.
za a ce ma a barshi sai ya bushe, wani zai zo ya
Wai iska zai abun nan.
Sai ya bushe.
kwashe sai ya kai gona ya yi taki da shi.
To kaga bushe wannan da zai yi, iskan da zai kwasa ai ba wani bolan zai kai ba a misali. Cikinmu ne da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu yake
Yake zuwa.
Sosai.
zuwa.
Kuma
Sannan kuma su masu unguwannin sun zira ido suna kallo.
Wanda idan ya ga mutum ya ga haka suna kallo.
Sannan kuma baka san wani abu ba, shi ɗan adam a koda wani lokaci yana da wani haƙƙi na zama da shi. Akwai inda za ka lura yanzu nan maganan salga ne muke yi, idan in ka wuce daga wannan za ki ga a kan anguwa za a ba wani mai sana'a sana'an da zai zo ya dinga yi wanda za ta dinga cutar da mutane. Misali bakaniken mashin kake. Mun bar wancan ɓangaren ne mun dawo wani ɓangare.
Masu niƙa.
Masu mashin, masu niƙa kamar niƙan gari ɗin nan, irin injin ɗin nan mai
Gari. Mai ƙara
Wanda yake
mugun ƙara.
gwagwagwagwagwagwa.
Idan kuma bakaniken mashin ne wannan, in aka yi murza wannan da ake hayaƙin nan da yake fita,
kwa-kwa-kwa-kwa-kwa-kwa-kwa-kwa-kwa ɗin nan.
Na gane, ga wari.
hayaƙin nan da yake fita yana shiga gidan maƙota.
Ka tuna mun da wani jihar da na taɓa zama. Wai gwamnan da ya ce ya naɗa su task force wai su je su dinga karɓi masu generator, kuɗin masu generator, wai for the air pollution. Kamar idan kana tuka mashin a hanya, in mashin naka mai hayaki ne sai ka biya
Allah!
To ai kuma yanzu wannan sai ka ga talaka ya ce shi an takura mai,
tax.
An takura mishi don a cece shi, shi ma rayuwarsa.
kuma an yi ne saboda kai lafiyarka ta dawo.
Eh.
Da aka yi wannan abu sai rikici ya tashi daga abun nan a wannan jihar. Jihar nan duk wanda yake kalle ya san wannan jihar. Ni dai ba zan kira suna sai aka fa. Har ma lokacin ma mu muna da shago. Ina da production studio da aka zo.
Lokacin kana yaro.
Na a ba ma yaro ba, ba da daidaiwa ba.
Okay. Na gane.
Sai muna da production abun nan. Muna da irin wani babban generator haka wanda muke tada shi kuma yana zuwa da hayaki.
Shi ma yana hayaƙi.
Aka muna shago.
To ai abin da nake so ka fahimta a nan ko, abin da nake so ka fahimta shine musamman man masu irin injin ɗin nan.
Ashe shi ma an ɗan yi cuta da.
Eh.
Da akwai injina na cikin gida wanda a cikin gidanka ne kawai yake irin na mata.
Akwai abun ban akwai abun ban haushi ma irin da asuba asubahin nan.
Shi ne ko ma ba shi ba.
Kana bacci sai ka ga an tada mashin
Sai ka ji ba.
Eh, mai jirgi, abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya shine duk gidan da ka sani cewa an tara iyali, Har ya kai cewa ya zama gida na family guda.
abun nan. Mm.
To dole akwai wanda shekarun shi ya wuce yanda bai san hayaniya a ciki.
Mm.
Mm.
Dole akwai wanda a ciki yana da irin wannan cutan da duk wanda ya kai wani shekaru yakan same ta, wanda ake kira hawan jini.
Mm.
Duk wanda yake da irin wannan cutan baya son hayaniya.
Mm.
To yau mai anguwa ya zo ya yi jagoranci, ko kuma in ma bai yi jagoranci ba, yana kallo a cikin anguwar shi an zo an kafa irin wannan abun, bai yi magana ba. Kana nufin cewa yana bin al'umman shi da kuma dokoki yanda ya kamata su tafi?
Ka san menene ni yanzu ɗan magana da kai na ɗan shiga ruɗani.
Mm.
Ka san ƙwanyan.
Mm. Kadda ya miki dariya.
Yanzu kana a'a, ai shi ya san me nake ko ma baka sani ba, bari in magana.
Ci gaba. To. Mm.
Kana ji yanzu yanda kamar na ji kamar irin bai dace a ce kenan an sa irin su janareto, irin abubuwa masu ƙara a cikin anguwa ba.
Mm. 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 Mm.
A misali, ina da ɗan kuɗi na kuma ina da ɗan babban gida wanda ni ina buƙatan abubuwa.
Mm. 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 Ki sa, eh,
Wani hanya ne zan iya bi wanda zai toshe ƙaran?
za ki kare kanki.
Saboda ka kamar janareto already dama yana da ƙara.
Mhm. Mm. Mm. Hanyar da za ka bi shine killace shi, ka mai wurin shi, ka
Kamar ɗaki.
Ba ma maganan
mai ɗakin shi.
Mm.
killace
In ka tayar da shi, kulle shi. Sannan akwai ƙarfe da ake wanda zai tafi sama. Ka sa shi a jikin salansan shi wannan janareton, sai salansan ta tafi sama.
Okay. Eh. Pa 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 pa. Mm.
Wannan hayaƙin yana zuwa sama. Aƙalla zai rage wani abu idan ya tafi sama bai dawo gare ku ba.
Eh. Na gane. To ƙaran kuma in aka ɗan kunne kenan.
Shi ƙaran in ka mai ɗan ɗaki, wannan muna miki maganar janareto ne na cikin gida.
Eh,
Wai ya kace mata
Idan
janareto.
wa'azi ne?
A'a, ana gaya min ne don na fahimta.
ai ban riga na ma zama malami ba balle in mata wa'azi.
A'a, ba ma ga ina zuwa, ina zuwa. Kar ka ma gaya mata, ka bata ta je ta saya generator muna in tura mata masu task force a zuwa a tattara da ita da gidanta kawai abun nan a tafi da kai ba ka gane.
Bari a ban gane ba, ban gane maganar tax force. Ka bari a gaya wannan yana hasada da ni, yana baƙin ciki saboda na siya I pass my neighbor, shi yasa nake wannan abun.
A pass my neighbor din da kwanta kai kai
Yauwa.
Kuma duk cikin gidan ni kaɗai ke fantamawa ta, ba mai irin shi.
kai kana waye gari a za a ganka.
Ke kaɗai ki kwanta.
Ni kaɗai ke nuna.
Ina zuwa.
Ina fatan dai kin killace
Kana ji na?
Ai shi yasa nake tambaya ta
ƙaran shi da kuma yanayin.
Kana ji na?
Eh.
ina ya kamata a ce na
Ka san irin a pass my neighbor da ta saya?
Mm, mm.
Irin a pass my neighbor da aka tada shi yana tafiya za a kwankwasa ƙofar ta ce ga generator kina tafiya.
Mai ƙaran plug. Pak. Mm. Eh, akwai irin wannan.
wulaƙanci.
Ka san me ke faruwa ne? Kafin ki sani janareton ki ya kai ƙofar ɗakin Jamila.
Za ce
To ina fatan ba irin shi ka siya ba. Kuma idan irin shi kika siya, ya kamata a ce ki san abin da zaki shi wannan salansan ki mai wannan dogon ƙarfen da zai tafi sama.
A'a, nawa grade one na siya. I pass my neighbor ɗan ƙarami ne fa.
Aƙalla hayaƙin, eh, saboda ki kare lafiyanki kuma ki kare lafiyan maƙotanki ne.
Eh, shine nake cewa mai tafiyan nan.
Amma shi ɗan hayaƙin shi har zai iya cutar da wani
Wannan eh,
Amma ina
ɗan haka.
abin da kika
zuwa, kana ji, ina gan kaman mafi sauƙi me zai hana, kin san muna in the world of a technology yanzu na mun yi
Mm.
mm, mm,
advancing.
Mm.
Instead of ki saya ma generator ma, me zai hana in kina da solar system naki a kan
mm, mm,
Mm.
saman, a solar system wanda ba ki takura kowa, ba a san ma wutan NEPA ma ya zo ba kawai.
mm, mm.
In rana ya yi kawai kina da wutan ki.
To ai matsalan sola ne, manya-manyan kayan kallo ne a ɗakina wanda
To ko gara ki kashe kuɗi, ki kashe kuɗi kawai abun nan, kina ji.
To shi kenan, ke dai da fatan Allah sa za ki gyara san kada wannan, kuma ki je ki sai janareto
zan gyara insha Allah.
Sai ta zo ta san mana generator da zai dinga tafiya.
mai ƙafafu. In kin siya kuma ki killace shi.
Generator mai tafiya gidan
Mai tayu kenan.
Eh.
wani.
To ai tayun ne zai ja zu ya dinga tafiya.
Masu kallon shirin Zare da Abawa ne, kada ku sha'afa, yake zuwa muku daga tashar Mama Afirka Hausa.
Generator mai taya.
Kuma a yau mun tattauna ne akan zamantakewa, musamman ma zamantakewan irin na maƙwabtaka. Shin ya kake yi tsakaninka da maƙocinka? Ya kake yi ka kyautata mashi? Ya kake ka kare haƙƙin shi? Ba dole lallai sai wasu gwamnati ko kuma masu unguwanni sun shigo ba, a'a. A karan kanku ku da kuke rayuwa a guri ɗaya ya kamata ku dinga kyautata ma kanku. Allah ya sa abin da muka tattauna ya zama na alkhairi, sannan kuma a gyara wasu kurakurai waɗanda muke yi waɗanda suka zama a aikin asha.
Amin.
Sunana Hussein Abdulkadir ɗan ha wato Hajiya a cikin shirin wannan Zare da Abawa na wannan sati, kuma mun tattauna tare da
Ni Anti Maryam Mujiba.
sai kuma
Ya kika samu anti kuma? Kika ɗora anti?
A'a, kai in za ka yi maganan ka kawai.
Sai kuma
To sunana Suleiman Tanko Ibrahim, kamar yadda kuka sani, mai jirgi tashin kasa.
mai jirgin sama tashi, mai jirgin sama tashiwan
Mai jirgin ƙasa ne.
A'a, jirgin sama ya aba ai mun wuce, mun fi ƙarfin jirgin kasa.
ƙasa.
Sai na sama. Ni fa duk labarin da na ɗauka jirgin ƙasa ne.
Jirgin kasa sai ku masu masu sai ku masu shiga jirgi zuwa Kaduna.
Shikenan masu kallo.
Mu muna sama ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ni wallahi ya sa ni a gaba wannan gaya.
To mazan kuma matsalan da ake samu da mazan kuma shi
Eh.
Yanzu mata na zuwa makaranta sosai ba kamar da.
ba.
To na san an ɗan samu saɓani. Amma an jima.
Idan ni da kuma in na ga ana yawan ɗaga hannun nan irin.
Mm.
Zare